Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An zargi mawaƙi Hamisu Breaker da yaudaro mata aure cikin harkar fim. Wani labari da kafar watsa labarai ta Rariya ta wallafa a daren jiya sun bayyana yadda wani mawaƙi ke zargin Hamisu Breaker da hurewa matarsa kunne ta kaso aurenta ta shigo harkar fim. Rahoton da ya zo kamar haka. Wata sabuwar gobara a masana'antar Kannywood. An zargi mawaƙi Hamisu Breaker da yaudaro mata aure zuwa cikin harkar fim daga Aliyu Ahmad. Ana zargin shahararren matashin mawaƙin fina-finan Hausa Hamisu Breaker Ɗorayi da laifin hurewa wata mata aure kunne har sai da ya yaudaro ta zuwa cikin harkar fim ɗin Hausa. Ba kowa bace ake zargin Breaker ya hurewa kunne, illa yarinyar da ake yawan ganin yana ɗaukar waƙoƙin bidiyonsa da ita, wato Momee Gombe. Rahotanni sun tabbatar da cewa Momee Gombe ta taɓa auren ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa, wato Adam Fasaha, wanda kuma na hannun daman Hamisu Breaker ɗin ne. A yayin jin ta bakin na hannun daman Adam Fasaha, wato Ali Liyo mai waƙa, ya bayyana cewa shekaru 2 da suka gabata Adam Fasaha ya auri Momee Gombe, amma sai Hamisu Breaker ya dinga hure mata kunne ba tare da ya yi la'akari da cewa tana gidan miji ba, inda har ta kai ga asirinsa ya tono har ya nemi gafara abokin nasa kan cin amanarsa da ya yi. Ina zargin Hamisu Breaker da hannu dumu-dumu a mutuwa auren abokina kuma amini na wato Adam Fasaha, cewar Aliliyo mai waƙa. Aliliyo ya ƙara da cewa a yanzu irin wannan cin amanar ya zama ruwan dare a masana'antar fim ɗin Hausa. Domin irin hakan ta faru tsakanin Adam A. Zango da tsohuwar matarsa Maryam A. Biola, inda bayan ta fito daga gidansa wasu 'yan fim suka dinga yi mata wasu abubuwa domin a ci mutuncinsa. Haka kuma an yi wa mawaƙi Adamu Hassan Nagudu, yanzu kuma an dawo kan Adam Fasaha. Aliliyo ya ƙara da cewa abin haushi da takaici shine bayan kwana 2 da saki ɗayan da Adam Fasaha ya yi wa Momee Gombe, Hamisu ya tafi da ita har jihar Bauchi yin aikin fim, inda suka ɗauki tsawon mako guda a can, inda ko idda ba a bari ta yi ba, kuma a daidai lokacin Adamu yana ƙoƙarin ganin ya mayar da ita gidansa, tunda dama saki ɗaya ya yi mata, inda aka kama wasu da ke da hannu bisa wannan laifin. Aliliyo bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa ko shi Hamisu Breaker an so a kamo shi a lokacin, amma Adam Fasaha ya ce a bashi saboda alaƙar da ke tsakaninsu. Amma bayan kwana ƙalilan da aukuwar hakan, sai Hamisu ya ci gaba da jan yarinya a jikinsa. Muna da ƙwararan shaidun da suka tabbatar mana da cewa ko a lokacin da take da aure tana zuwa wurin Breaker. Sannan kuma bata da wasu waƙoƙi da take sauraro a gidan mijin nata da ya wuce waƙoƙin Breaker. A yayin da Rariya ta nemi jin ta bakin Breaker domin kare kansa akan wannan zargi da ake yi masa, duk irin kiraye-kirayen da aka yi masa ta waya ya ki ɗagawa. Haka ma ya ƙi amsa saƙon karta kwana da aka tura masa. Haka ita ma Momi Gomban an kira wayoyinta a kashe. Sai dai a nan ɓangaren tashar Tsakar Gida ta samu zarafin tattaunawa da ɗaya daga cikin makusantan Hamisu Breaker a masana'antar Kannywood, wato jarumi Ayatullahi Tagi, inda ya karyata wannan batu, inda ya danganta shi da farfagandan neman suna.
A wannan magana da ake tace kuce akan ta, gaskiya babu wani abu da yake cikin ta face ƙarya da hassada da kuma ganin cewar a Allah ya ɗaukaki wani mutum daban, ko shekarunsa ba su kai ba, ko damarsa ba ta wannan ba, ko menene, so irin waɗannan abubuwan su kuma suke jin haushin hakan. Amma duk wanda za a yi, ni mun yi magana da Hamisu lokacin da Momi ta fito daga ɗanta ta samu matsala da mijinta, irin farko faɗa masu kai saboda garin yaya, saboda rayuwa da irin abubuwa da shi ma ya san ka iya zuwa ka dawo. Sannan dan kai duba da lokacin da Momi ta fito aka dan sami ishu don suka ɗauke ta suka je Bauchi da ita fim. A lokacin a zafin kishi irin na ɗa namiji, idan Hamisu Breaker ne ya fito da ita, da kake tunanin zai iya faruwa?
Dole ne sai sun ɗauki mataki a kansa, domin shi fa ba ɗansu ba ne, ba kuma ciki ɗaya suka fito ba. Idan har za ka iya hukunta wani ɗan fim wancan in ya samu mistake, bai sani ba, ya aikata ma wani abu, to ina ga wanda kuma kake zargi shine Ummul aba'isin raba ka da abin da kake so. Wannan kanzan kurege ne kawai. Allah ya kawo shi lokaci a yanzu a mawakan Hausa ba mawaƙin da yake karan da sama da Hamisu Breaker. Ni abin da na sani da wannan abin ake so a yi amfani, inda an nemi a yi suna ta kowace hanya, Allah bai lamunce ba. Shi kuma suna ba mutum ne ke nema wa kansa, yake ba wa kansa ba, kai naka nema ne, sai ka bari Allah ya baka. To watakila abin da suka ɗauka, in an zo yin wannan maganar, Hamisu ya fito ya tanka ko wasu makusantansa suka zo suka tanka, shikenan sai maganar ta tafi ita hau trending. Abin da suke buƙata shine suna tunanin za a san su ta wannan hanya. Kuma akwai shi ainihin wanda ya kullo wannan maganar, wato Aliyu mai waƙa ko?
Haka ne.
Ya gayyaci Hamisu Breaker zuwa Lagos gidan wasan shi. Hamisu yana da uzurrurruka da yawa, ba zai iya samun dama ya je ba. Wannan dalilin ya sa da Aliyu ya fara jin haushin Hamisu, yana ganin kamar ai ya shiryo samu, Hamisu bai goyi bayansa da ya samu ba. To tun daga nan ya fara bibiyarsa, saboda wannan ba komai ba ne, tunani ne irin na cewar ba mu fito mu magana kaza, ai za ta karya shi, ɗaukakarsa za ta gudu.
To amma kamar maganar da Aliliyo ɗin yayi na cewa suna da hujjoji cewa Hamisun yana da alaƙa da Momi ɗin duk da tana da aure. Ko me zaka ce kan wannan?
Lokacin da aka kai su court ƙara,
Na'am.
wanda aka an bawa shi shawara ya kai ƙara wajen ƙungiya da fim ko?
Na'am. Na'am.
Menene dalilin da yasa a lokacin ba a sako Hamisu Breaker a ciki ba? Sannan mu ba wawaye ba ne ba.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ake rayuwa ana duba maslahar menene abin da ya faru ne abin da za a yi. Idan yau misali ni kai nake tunanin ka kalli kawai kana da budurwa, abokin ka zai ce ina son ta, kawai ka kalli iya wannan abin ya ake kallon sa.
Gaskiya ne.
Bare matarka wani ya zo ya maka kutse ya zama silar rabuwar ka da ita, ko kuma shi ya kunno maka fitina a gidanka, sannan ka ce wai ka danne ka bashi. Idan har ka danne ka bashi, to yanzu me ya kawo zancen?
Gaskiya ne. To ta ɓangaren ku kowane irin mataki za ku ɗauka kan wannan abu da kuka ce kage aka yi wa
Wannan maganar ma ni ne zuciyata ba za ta iya haƙuri ba na yi da kai.
Na'am.
Amma ni ya ce min kada in ce wani abu. Ya ce abin da ya sani ba ka ɗaukaka ka ci banza. Dole ne in ka ɗaukaka sai an Allah ya jarabce ka da wani abu wanda abun ƙarami ne amma sai zo zama maka babba.
Gaskiya.
Sannan idan yi magana abin su ya fi wasu, saboda mutane muke da su mabambanta ra'ayi da kuma fahimta.
Na'am.
Idan ka ɗauka wani ko ba a waƙa ba haka kurin baya ƙaunar Hamisu Breaker. Kuma haka halittarsa ta zo, kuma ba a ce dole ya so Hamisu ba. Dan haka duk lokacin da wani abu ya ji daga kan akan Hamisu na sharri ko wani abu, to shi zai ji daɗi ne, zai ƙara kambama abin. Dan haka Hamisu ya yi ya duk wanda yake tare da shi, daga yaransa da abokanai da waye da duk wani wanda yake mu'amala da shi, ce kar yayi magana. Ni ma na yi ne saboda an ƙara tabbatarwa da mutane abin da suke tunani ba haka ba ne.
Sai dai kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive sun yi dacen samun zantawa da Momee Gombe, inda ita ma ta karyata wannan batu, inda ta ce ta yaya za a ce wani ya zuga ta ta kashe aurenta, ita ba yarinya ba. Hasali ma ba su ba sa dada, haka kawai Adam Fasaha ya rattaba mata saki, tana amarya ko wata biyu bata da aurensa ba. Ga dai waƙa a bakin mai ita.
To iya abin da zan ce dai wannan karya ne.
Na'am.
Ban san da wannan maganar ba, ban kuma taɓa jin ta ba.
Na'am.
Har muka yi aure da shi muka rabu da shi ban san ta ba.
Na'am.
Ban taɓa jin ta ba har muka zo ga rabuwa, mutane suka zo ke ɗan faru haka a idan mutane aka yi aka magana, ba a kawo sunan ma Hamisu Breaker cikin kes ɗin ba, saboda ba abin da ma ya shafa Hamisu Breaker ba ne a ciki.
Na'am.
To kaga ko ni ba ni da dalilin da zan ci wai akwai wani mawaki a cikin masana'antar Kannywood da ya shigo cikin maganar aure na da shi, saboda maganar aure na da shi bata shafi Kannywood ba. Maganar aure na da shi, ni da shi muka yi aure da iyayena da iyayensa da magabata na.
Na'am.
Da ka san shi a rayuwa na duniya duk abin da za ka yi idan ka yi shi zuciyanka ɗaya to kakan samu nasara a ciki.
Na'am. Na'am.
Muka tashi rabuwa da shi, Allah ya kawo saɓani, kuma ni ba saɓani ma na samu da shi ba.
Na'am.
Ina zaune a cikin gidana ya zo ya ce mini in tashi in shirya zai kai ni gida in ga ummata ta zo daga Gombe. Na ce mishi to. Na tashi ko na je gaishe ta.
Na'am.
Daga ranar ya mun waya ya ce min bai jin daɗi, yana hanyar dawowa. Na ce mai to Allah ya dawo da shi lafiya. Ranar auren mu ya zama kwana 36 kenan, ranar Alhamis, ba na mantawa.
Na'am.
Washe gari Juma'a da safe ya ce mun mu tashi mu fita, za mu je mu anguwa. Muka fito, a ranar ya sake ni a ƙofar gidanmu, ya ce ya sake ni.
Na'am.
Ranar aure na ya cika kwana 37 da shi kenan, ko wata 2 ban yi a gidan shi ba ya sake ni.
Na'am. Na'am. So amma
Sannan da ya sake ni, ni ba ni da dalilin sanin dalilin da ya sa ya sake ni, na farko kenan.
Na'am. Na'am.
Iyayena kuma kaga dole su tuhume shi wajen sanin meye dalilin sakina.
Na'am.
Da aure ba mu zauna ba, iyayena babu ta hanyar da ba su bi dan su san dalili ba, bai bayyana musu kansu ba ma, babu irin neman shi da ba su yi ba.
Na'am.
Kullum kira suke, ɓoye kansa ma yake kwata-kwata.
Na'am.
Da kar a gan shi.
Na'am. So amma mami, me kike tunanin ya kawo zargin Hamisu Breaker, wanda aka ce ko a lokacin da kina gidan auren tun kafin kuma ki aure kina sa waƙoƙin shi, sannan ko lokacin da kika aure a cikin wata biyun nan kina zowa a wajejen shi, wanda ake tunanin kamar shi ne ya hure maki kunne ya sa a hashi kika yi ta abubuwan da kika ga dama, hashi Adam ɗin ya sake ki, kika dawo a cikin masana'antar fina-finan Hausa kina ci gaba da waƙoƙi da Hamisu Breaker?
Aka zo ana
Ya kike kallon waɗannan maganganu da Alali ya yi?
To wannan ƙarya ne, saboda ba da Hamisu Breaker kaɗai na yi waƙa ba, kafin na yi da Hamisu Breaker na yi da mutane da yawa.
Na'am.
Sannan bayan da na yi da Hamisu Breaker na yi da mutane da yawa.
Na'am.
To kaga ko wannan maganar ya zama ƙarya ce, sai dai in hasada ne a cikin ta kawai.
Na'am.
Tunda ba wai Hamisu Breaker ne kaɗai na yi da shi ba, me yasa ba a ce sauran ba? Kaga kenan wannan hasada ce.
Na'am.
To shine kawai abin da zan ce.
Idan na fahimce ki, dukkan maganganun da aka yi na cewa Hamisu Breaker shine ya hure maki kunne har ma yau da reki a kika kashe aurenki ba gaskiya ba ne ba kenan.
To banda abun ka, Hamisu Breaker ba uwa ce ta haife shi ba, uwa ce ta haife shi, kuma aure aka yi tukunna aka haife shi.
Na'am.
To dan me shi zai kashe min aure?
Na'am.
Saboda ni ba ni da hankali, ina da hankali kuma ina son shi na aure shi.
Na'am.
Ku tambaye shi, ba auren soyayya muka yi ba, auren soyayya muka da shi, ba na kiyayya ba.
Na'am.
Muna ƙaunar junanmu, ni da shi muka yi soyayya, kuma ni da shi muka haɗu, ba haɗa ni aka yi da shi aka ce lallai sai na aure shi ba.
Na'am.
Auren soyayya muka yi da shi.
Na'am.
Sannan kuma da ya tashi auren soyayya tsakanina da shi, saboda yana da wata manufa a zuciyar shi na ya min auren sakin wawa, na ya nemi abu bai yana tunanin ba zai samu ba, shi yasa ya aure ni. Da ya aure ni kwana 40, kwana 37 ya sake ni. Ko karuwa zai iya ajiye ta na wata 2.
Menene ya nema bai samu ba? Menene ya nema kenan bai samu ba?
Na? To yanzu idan mutum haka kawai da kuɗinka da mutuncinka da arzikinka da iyayenka na sunna da suka haife ka, in ka san darajar aure, za ka auri mace kwana 37 ka sake ta?
Mm. Mm. Na'am. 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 Yeah.
Ka gane abin da nake nufi?
Mm.
Za ka auri mace kwana 37 ka sake ta? Ko wata 2 ba ta yi ba a cikin gidanka, ko shekara ba ta yi ba, a ce ka sake ta ba tare da dalili ba, kuma a neme ka ka faɗi dalilin, ka ki faɗa, ka ce wai kai baka san dalili ba.
Na'am. Na'am.
Muka je station aka tambaye shi me ya dalilin sake na, ya ce shi in ya ce ga dalili yayi ƙarya, in ya ce na mai laifi ma ƙarya yake yi.
Na'am.
To kaga ko ni na fi shi shaidu.
Na'am. A yanzu haka za ki kai aƙalla shekara nawa da rabuwa da shi?
Saboda ba eh, zai iya kai shekara 1 da wani abu.
Shekara 1 da wani abu.
Allah shi kyauta. Za mu yi ƙoƙarin jin inda aka kwana kan wannan badakala. Za kuma mu yi ƙoƙarin mun samu jin ta bakin Adam Fasaha ɗin da ake ta wannan jimirɗa akan tsohuwar matar shi. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.